Shekaru, batun ana neman batun harkar tsaro wanda zai tsaya yi aiki awa 24. Kai nan kake faɗan cewa Ganduje sai ku tafi aiki aiki da kai da shi. Kuma Tinubu ya girmi Ganduje. Ganduje shekararsa 70 da wani abu.
Tinubu fa? Tinubu shekararsa nawa?
A ba zan iya sani ba tunda
To, shi bai kai 70 da ɗin ba.
Wai ai in ka kalla yanda zahiri ike, tunda ai magana ake ta zahiri, a zahirance an gani.
To.
Ya Tinubu ike, menene?
To yanzu Salamatu, idan kai magana tsufa ba uzuri bane akan mulki.
To me yasa?
Yawwa, shi tsufa inda zai aiki za ka ce an tsufa sai a bal, sai a kokawa, sai a tseren gudu da ƙafa. Kin gane? Sai dambe, boxing. To a nan tsufa haƙiƙa ba za ka ɗauko ɗan shekaru irinsu ba ka saka. Ba wanda za su kawo maka. Amma idan gwaninta ce, ƙwaƙwalwa ce take aiki a mulki. Kuma waye ba tsoho ba? Buhari tsoho ne. Buhari, duk wanda ya wuce shekara 70 tsoho ne. Duk wanda ya wuce shekara 60 tsoho ne. Nan Babangida yake cewa duk ɗan shekara 65 ka a bashi. Kwankwaso shekararsa nawa? 68. Kwankwaso. Kwankwaso tsoho ne. Amma idan kina so ki gane Kwankwaso ba tsoho ba ne, sashi a bal ɗinmu ta World Cup a Najeriya, ki saka shi, ki ce Kwankwaso ya je ya ciwo mana cup. Cup. Sa Kwankwaso a World Cup ta Najeriya, ki ce Kwankwaso a sa mai jersey a tafi ya je ya buga su da su Ronaldo yake kowa da su Messi. Ki ce Kwankwaso ya je ya buga. Ba bal ba ce, ƙwaƙwalwa ce, Hajiya Salamatu.
Ba bal ba ce.
Ba bal ba ce. Idan kika ce Salamatu, idan kika ce Najeriya ƙarfi ne, to a bawa soja mana.
batun hutu fa.
Mai allura, mai bindiga, mai ƙarfi, mai training, a hau dutse a faɗo. Me yasa aka karɓe aka ba 'yan siyasa? Tsufa. Idan shine sarauniyar Ingila shekarar ta 90 a wheelbarrow ake tura ta, amma me yasa ba su canza ta ba? Duk sun fi mu wayo da hikima da basira. Turawan Ingila. A wurin su muka karɓi tsarin mulki, a wurin su muka karɓa mulkin kai. Hajiya Salamatu. Na biyu, idan kika ci haka America, wanda ita ce uwar dimokuraɗiyya a duniya, wanda yake shekararsa 90 ba ɗaya. 90 ba ɗaya, ya girmi Tinubu. Shine shugaban ƙasa America. Sau uku yana faɗuwa, zai hau kafar jirgi, kikif kikif ya faɗo. Me yasa ba su Da kafar jirgin zai hau, helicopter ya kasa, ya faɗo, ya kikif ya faɗo.
Ya faɗo ta ina?
Shugaban ƙasa America na yanzu, Joe Biden. Me yasa aka bashi? Trump da ya gama shekararsa nawa? Ki je Saudi Arabia, ƙasar mu ta addini. Shugaban ƙasar yanzu wurin shekararsa 90 na Saudi Arabia, ɗansa ne yake gudanar da harkar.
To ai shi ne da kika ce ɗansa ne yake gudanarwa.
A'a, me yasa ba su canza shi ba? Su canza shi ma. Basira in aka bar ɗan sai ya rikice. Yanzu na gaya miki, amma da aka ɗauko matashi yaron nan ɗan Koriya. Wannan yaron ɗan Koriya ɗan shekara 33 ko 32 ko 28 da aka ba shi ƙasar, yana hawa ya ce yana da makamin da zai jefa duk duniya a mutu. Irin wannan zaki ba su tayari? Irin wannan yaran zaki ba su tayari su je su hallaka duniya? Ko masu hankali wanda za su sauke jirgin lafiya lau ba turbulence? Hajiya Salamatu, me ya kawo maganar rashin tsufa a wurin Tinubu? Tinubu mutumin da ya tuka Najeriya tintini kuma ya nuna mutane ƙwarewa. Duk wasu mutane da suka tuka Najeriya daga gwamnoni suwaye a ƙasashen Yarabawa da nan arewa, duk sai da Tinubu ya cicciɓa su suka kai wallahi. Har Buhari sai da ya faɗa, ya ce ba dan ni ba da baka zama shugaban ƙasa ba. Ba dan ni ba da baka zama shi, ka yi aminci da mutane uku duk ka faɗi, amma da ka zo aminci da ni sai da ka hau. Ga amana kenan, ga aiki. Kuma ya ce ina so in shugaban ƙasa in tuka Najeriya, kai ka san haka ne. Kuma abin da ya sa ya ce shi a haka zai tuka Najeriya, ya ce an tuka ta bisa kuskure, an shiga gargada, mota ko ina nata ya kunce. Ya ce da aka tuka Najeriya, duk wanda suka tuka Najeriya gigib gigib, faɗa rami ina ne, duk wani kusoshin Najeriya sai da ya kunce. Ya ce ni ne kaɗai zan ɗinke Najeriya, a gwada ni. Hankali, ga ilimi, ga basira. Kuma Tinubu ba zai karɓi Najeriya don kuɗi ba. Me zai da kuɗi?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba kuɗi a cikin duniyan nan da Tinubu zai sa yi wani aiki da shi. Ke Tinubu ya taɓa gaya mana rabansa da ya tsaya ma ya roƙi Allah kuɗi shekara 40. Ya je ya ce ya je Ka'aba ko na bai ce Allah bai rabon da ya ce Allah ban kuɗi shekara 40. Baya neman kuɗi, ya gama da su. To in ka bashi mulki, me zai da kuɗi?